Shiriya ga baki daga wajen Ubangiji subhanahu wataala take. Kuma wannan littafi na suluki ne wanda ke karantar da mu'amala tsakanin bawa da Ubangiji, a tsakanin bawa da Ubangijinsa. Idan ka sa, bari wataƙila na ba da misali, ka sa yaro ne da mahaifinsa. Idan ya yi laifi yana son afuwa da gafara, to abin da ya fi masa sauƙi shine ya miƙa wuya, ya yadda cewa laifi shi ya yi, ya daina kawo wasu uzure-uzure da ake cewa excuses. Idan mutum ya saba wa Allah, ya nuna wa Allah, ya ce wa Allah, "Ai Allah kai ka sani," to wannan ba tuba yake nema ba, wannan muhasaba yake da ubangijinsa. Amma in ya karɓi laifi, sai ya samu gafarar Ubangiji subhanahu wataala. To haka idan ka je ka yi aiki, kuma kai ka san aikin nan da kake da kai bai ma kai ka danka shi ga Ubangiji subhanahu wataala ba, saboda yadda Allah ya ce girman Allah da ɗaukakarsa da ni'imarsa ta wuce a ce wannan aikin ya zama shi ka kai ya karɓa. To hanyar samun karɓarsa, ka nuna masa cewa wannan aikin nan da kai ma ka yadda cewa ni'imarsa ta shi yake zuwa ga wannan aiki, kuma shi zai saka maka kai. Kuma Allah subhanahu wataala yana faɗa cikin Alƙur'ani, walaula fadlullahi alaikum ma zaka minkum min ahadin abada. Ba dan falalar Allah da ya muku ba, da ɗaya daga cikin ku, kowa ɗaya daga cikin ku ba zai tsarkaka ba. Kuma ya kawo ayoyi kamar wallazi habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum, shine ya sanya imani, ya soyanta muku imani a cikin zuciyarku, kuma ya ƙawata shi, shi ya sa kuke son imani, kuma ya sa ya ƙawata shi a zukatanku. Wa karraha alaikum al-kufra wal fusuqa wal isyan, ya sa kuke kin kafirci da fasikanci da saban Allah. Kuma kamar yadda ake cewa dai, alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mun gode wa Allah wanda ya shirye mu zuwa wannan, wanda kuma ba mu kasance masu shiryuwa zuwa gare shi ba, ba dan Allah ya shirye mu. Saka akwai ayoyin Qur'ani da yawa da suka nuna cewa dukkanin aikin alkhairi idan kai ka dangana shi ga Ubangiji subhanahu wataala, ka gode masa, dan ba dan ya shirye ka zuwa gare shi ba da ba za ka yi ba. Idan kuwa, kamar yadda karatun baya ya gabata, idan kuwa ka ɗauka daga wajen yake, kai ne kai, to za ka iya rashin sa'a ka je baka same shi ba a lahira wajen Ubangiji subhanahu wataala. Sannan wata tambaya nan, Allah zai gafarta wa alkaba'ir? Ya kawo manya-manyan misalai. Gaskiya ne, Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda muka faɗa a cikin suratul Zumar, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ubangiji subhanahu wata'ala yana gafarta wa dukkanin zunubi, kuma ya ce kada a ebe ƙauna daga rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka wannan mutum kada ya ce dan ya aikata babban zunubi Allah ba zai gafarta masa ba. Allah yana gafarta komai idan an cika sharuɗan tuba, an yi tuba tawbatan nasuha. To wani ce mahaifiyarka ce ta rasu ba kwa jituwa, me hukuncinka a wajen Ubangiji, kuma ya za ka yi wajen neman gafara? To hakika rashin rabuwa lafiya da mahaifi ko mahaifiya ba ƙaramin bala'i ba ne ga ɗan adam, saboda kamar yadda muka faɗa, yadda Ubangiji subhanahu wataala da manzansa sallallahu alaihi wasallam suka maimaita, musamman mahaifiya. Babu wani mutum, babu wani ɗan adam bayan bin umarnin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani ɗan adam da yake da haƙƙi a kanka wanda ya wuce mahaifiyarka. Saboda haka yana da kyau ƙwarai da gaske dukkanin mutum ya ƙoƙari a cikin rayuwarsa ya rabu da mahaifinsa lafiya. To idan kuma Allah ya kaddara ba a rabu lafiya ba, ta tafi, ci ba abin da ya rage kuma sai istighfari, sai aikin alkhairi. A yi ta mata addu'a, a yi ta sadaka da aikin alkhairi, ana roƙon Allah ya kai ladan kabarinta, ya kai ladan wajenta. A yi ƙoƙari abubuwan da suke da aka ɓata mata wanda za su gyaru, ko bayan gidanta ne a gyara. Kada a ce dan bata nan ba za a yi ba. Kuma Allah ya gafarta mana gaba ɗaya, Allah ya sa mu rabu da mahaifinmu lafiya, Allah ya gafarta mu gabata.
Allah kuma ya yafe. To sai ƙarshe, hukuncin wanda yake zargin matarsa tana zina. Na farko, zargin kowane mutum ba matarka ba da zina haramun ne, in dai ba ka gani da idanka ba, sunansa kazafi. Kuma ko ganin matarka kai tana zina, sai an yi li'ani. Ba ka da ikon ka je kana faɗa ka ce mace mazinaciya, sai ka je ka dafa Qur'ani ka rantse sau huɗu da Allah cewa wallahi tallahi billahi da la ilaha ka ga tana zina. Kuma na biyar, idan ƙarya kake mata, Allah ya la'ance ka. Ita kuma ta mai da rantsuwa, sai a raba aure. Kuma an aka in aka wannan li'ani, ba za a ce ta yi zina ba, za a dai a raba aure, amma ba za a ce ta yi zina ba tunda ta mayar da rantsuwa. Saboda haka haɗari ne ga mutum, ga ma'aurata, mutum ya zauna yana zargin matarsa ko tana zargin mijinta da zina akan abin da ba shaida ba, kuma ba ma matarka ba, ko wane ne. Wannan irin wannan zargin haramun ne.